Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ta share ka ta rabu da kai. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakanin ga har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka mata magana a WhatsApp ma sai ta share ka. To kai kuma kana son ta da aure, auren ta kake so ka yi, amma kuma ita gabaki ɗaya ka fahimci ba ta wani yin ka sosai, tana ba ka ciwon kai. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in kana so ta ƙaunace ka, in kana so ka janyo hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma dukkan namiji saurayi da ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka, to fa za ka mallake budurwar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, dukkan namiji saurayi idan kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, to ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, da asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha ake yin sa. Kuma duk wanda zai yi shi to zai zo ya riƙa yin sallah ne cikin jam'i. Yauwa, da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Yau shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Idan namiji saurayi ka zo masallaci da asubahi, kuma da asuba ake fara shi.
Kuma kowace rana mutum zai iya fara shi, amma dai dole sai da asuba. Idan an yi sallar asubahi, bayan an idar da sallah, to sai ka yi istigfari. Bayan an idar da sallar asubahi sai ka yi istigfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya. Sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim." To za ka yi wuridin sa ne 1111 da asuba, da azahar ma 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7, kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samu fararen kaji manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin in dai ka yi shi a kan budurwarka saboda za ka aure ta ne, aurenta za ka yi. To wallahi za ka ga yadda budurwar nan taka za ta so ka, za ka ga yadda za ta ƙaunace ka, za ka ga yadda hankalinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Amma kuma in ka san ma ba auren yarinya za ka yi ba, kar ma ka ɓata kanka lokaci kai, idan in ka yi ma ba zai ma amfani ba in sha Allah. In Allah.